إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na 18 cikin majalisinmu na tafsirin Alƙur'ani wanda muke a watan Ramadan a wannan masallaci na Al-Furqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau a 18 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda wannan rana ta daidai da ranar 9 ga watan 4 shekara ta 2023, kuma yau za mu tashi aya ta 18 a cikin suratul Sajda. Yau za mu tafsiri, sannan daga baya sai mu amsa tambayoyi insha Allah. Na'am. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Shin wanda ya kasance mumini zai zama kamar wanda ya kasance fasiki? La yastawun, ba su yi daidai ba. Amma alladhina amanu wa amilu salihat falahum jannatul ma'wa. Amma waɗanda suka yi imani, to waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gargaru, wato kyawawan ayyuka, falahum jannatul ma'awa, to waɗannan gidajen aljannatai, wato aljanna, gidaje na aljannar makoma masu tabbata ne a gare su. Nuzulan, irin kyautar saukar bako da za a yi musu, bima kanu ya'malun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wa amma alladhina fasaqu, amma waɗanda ku suka zama waɗanda suka yi fasikanci, suka fita daga da'a ta addini ta hanyar kafirci da kuma rashin bin Allah, da ƙaryatawa da rashin bin Allah, fa ma'awahumun nar, to waɗannan makomarsu ita ce wuta. Kullama aradu an yakhruju minha, ko yaushe suka yi nufin su fita daga cikinta, u'idu fiha, sai a mayar da su cikinta. Wa qila lahum, kuma a ce musu, zuqu azaban nari alladhi kuntum bihi tukadzibun, ku ɗanɗana azabar wuta Wadda kuka kasance kuna ƙaryatawa da ita, wato ita azaba. Wala nudhiqannahum min al'azabil adna, kuma lalle wallahi za mu ɗanɗana musu azaba a nan duniya, wato azaba wadda take mafi kusa, dunal azabil akbar, kafin azaba wadda take mafi girma, la'allahum yarji'un, domin ƙaunar wato ko za su dawo ya zuwa ga imani su yi tuba. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wato kyakkyawar makomar waɗanda suke imani da ayoyinsa, ya ce inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza zukiru biha kharru sujjada, ya ambace su da irin ladan da Allah zai ba su. Kafin nan kuma ya ambaci cewa zai cika wutar jahannama da waɗanda Allah ya ba su shiriya amma ba su yi shiriyar ba, ba su bi shiriyar ba, suka kafirta. Saboda haka za a ce musu ku ɗanɗana, wato a fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, ku ɗanɗana sakamakon abin da kuke fuska, ku ɗanɗana wato sakamakon haɗuwarku da wannan rana wadda kuka manta, saboda mantawarku da kuke da wannan rana. To mu ma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa zai ƙyale su, Allah yake cewa zai ƙyale su a cikin azaba. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana abin da zai nuna waɗannan jama'a guda biyu ba daidai suke da juna ba. Wanda ya kasance mumini zai kasance tamkar wanda, wato zai zama kamar wanda yake fasiki. Fasiki a nan ana nufin kafiri, domin a ƙarshen ayar ana cewa wa zuqu azaban fazuqu wa qila lahum zuqu azaban nari alladhi kuntum bihi tukadzibun, ku ɗanɗana azabar wuta da kuka kasance kuna ƙaryata ta. To kaga wanda yake ƙaryata azabar wuta, wannan wane ne shi? Kafiri ne. Saboda haka fasikanci, wato fasikanci ma'anarsa fita daga da'a, fita daga da'a. Mutum zai iya fita daga da'ar Allah ta hanyar kafirci, in ya zamanto ya fita daga bin Allah kwata-kwata, ya ƙaryata. To kaga wannan za a iya ce masa fasiki, amma fasikancinsa na kafirci ne. Akwai kuma wanda yake fasikancinsa ba kafirci ba ne, ya fita daga ɗa'ar biyayya ga Allah ta hanyar rashin yin waɗansu wajibai ko hanyar aikata waɗansu ayyuka na haramu. To kaga shi ma ya fita daga ɗa'a, amma fitarsa daga ɗa'a ba ta kai shi ga kafirci ba. To shine akan ce mafasiki bi ma'ana wanda yake fasikancinsa bai kai shi zuwa ga kafirci ba. Amma zalunci da fasikanci duk ana sifanta kafirci da shi. Allah ta'ala ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Kuma Allah ta'ala ya ce wa man kafara ba'da zalika, wa man kafara ba'da zalika minkum, wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul fasiqun. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Wanda ya kafirta bayan wannan, to sai wayannan su ne fasikai. Kaga an kira kafirai fasikai. Saboda haka ana kiran fasikai azzalimai, ana kiran fasikai, ana kiran kafirai fasikai. Don haka wannan ba hujja bace akan cewa dukkan wanda ya aikata fasikancin rashin bin Allah ya zama kafiri. Domin 'yan ƙur'aniyun suna hujja da wannan ayar su nuna kan cewar wato masu aƙidar hawarijawa da suke cewa duk wanda ya yi saɓan Allah kafiri ne, duk mai aikata kaba'ir kafiri ne. Su ce ai gashi fasikai ne, amma kuma an ce musu za su shiga wuta, za su dawwama. Saboda haka ya nuna kan cewa fasikai, dukkan fasiki kafiri ne. To alhali kuwa akasi ɗin shine sahihi, dukkan kafiri fasiki ne, amma ba dukkan fasiki ne kafiri ba. An fahimta? Amma duk kafiri fasiki ne, tun daga shi Allah ya faɗa wa man kafara ba'da zalik fa ulaika humul fasiqun. To Allah ya ce mu wanda ya kasance mumini ba zai zama kamar wanda ya kasance kafiri ba. Ma'ana wannan dai a lahira a bayyane yake, shine wanda Allah ya bayyana makomar kowanne daga cikin su. To haka zalika tun a nan duniya, wanda ya kasance mumini ba zai kasance kamar fasiki ba. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Afanaj'alul Afa naj'alul A na suratul Nun nake nema.
ونجعل المسلمين
Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, za mu sanya musulmi kamar mujrimai? Am naj'alul ladhina yufsiduna fil ardi, am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard, am naj'alul muttaqina kal fujjar, da kuma am naj'alul muttaqina kal fujjar, kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Shin za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka nagari kamar masu ɓarna a bayan ƙasa, ko ka za mu sanya wato masu tsoron Allah kamar fajirai? Wato ba za su zamanto daidai ba. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir, shine kaga al-a'ma mumini kenan mai gani, wato kafiri kenan makaho, al-basir kuma mai gani kenan. Mathalul fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri was sami'. Duk wannan yana nuna kan cewa ba za su zamanto daidai ba da mumini wanda yake bin Allah da fasiki wanda ya fita daga da'ar Allah. Kuma tun a nan duniya za ka gani a ɗabi'unsu za ka sani. Ɗaya daga cikin ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine waɗanda ya rena, waɗanda suka zamanto su ne aka yaye su daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga makarantar imani, yaya suka kasance. Ka duba wani daga cikin sahabbai wanda ya zo Makka yana neman masauki, sai yana ɓuya don an je ya je zai ji labarin abin da ake ciki a Makka a matsayin ɗan jasus ga addini ga musulmi. Sai wata kilaki wadda da a cikin jahiliya ta kasance farkarsa ce, sai yana ɓuya sai ta gan shi, ta ce ina za ka je? Sai mata alama ta shiru. Sai ta ce ya zo ta kai shi gidansa su tuna irin da abin da suke yi a da. Sai ce yanzu shi ya musulunta. Ya ce ai yanzu wato ma'ana halinsa ya zamanto daban. Take mamaki cewa shi ne wanda da suke ga irin halin da suke, kuma yanzu ya canza ya zamanto wani abu daban. To haka addinin musulunci yake. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi da cewa sibghatallah, wato rinin Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, waye yafi kyau a wajen rini irin Allah? Daga ya haka to Allah yake rina muminai, ya kakkaɓe musu dukkan al'adar jahiliya har su zamanto ba wani abu da zai sanya su su zamanto sun yi kama da waɗanda suke a cikin duhun kafirci da zalunci da fasikanci. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun ce wannan ayar ta sauka ne akan Uqbata bin Abi Mu'ayth da Ali ibn Abi Talib. Allah ta'ala wato mumini da ake nufi wato Ali ibn Abi Talib, fasiki kuma da ake nufi shine Uqbata bin Abi Mu'ayth, ɗaya daga cikin manyan maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makwabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma mai isa matuƙa wajen wato a idaya cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wataran Ubay ibn Khalaf abokinsa ne ya ce ba zan sake maka magana ba sai ka nuna min kan cewa kai da gaske kake wajen bakanta ma wato Muhammad, har da ce masa ya je ya yi kaki ya tofar a fuskarsa. Kuma haka Uqbata bin Abi Mu'ayth yayi kaki ya tofa a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna cewar ya faranta ma wato abokinsa Ubay ibn Khalaf rai. Kuma shine ya ɗauko wato a kayan ciki da mahaifa na taguwa da aka soke ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada, ya zo ya ɗora a kansa, ya ɗora a kan wuyansa, ya kasa ɗagowa saboda nauyi. Sai Fatima ta zo, bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tana kuka tana zagin su, ta cire abin daga wuyansa sannan ya ɗago. To wannan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ƙarshensa, dan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kalle su su bakwai, ya ce Allahumma alayka bi Uqbata bin Abi Mu'ayth, Allahumma alayka bi Ubay ibn Khalaf, Allahumma alayka bi Amr bin Hisham. Duk ya ƙirga su, ya ce Allah na haɗa ka da su duk su bakwan nan. A je a cikin ramin rijiyar Badar a ciki aka kashe su, aka jefa su.
Su ne Allah ya ce inna kafainaka mustahzi'in, mun isar maka masu maka izgili. To ku duba irin wannan, duk tarihi ya sajjala. Wa zaka ji an ambaci Uqbata bin Abi Mu'aytin a nan duniya in ba da tsinuwa ba? Ina masu tutiya da shi? Ina masu tutiya da shi wanda za su ce suna alfahari da waɗanda suka yi gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Waye zaka samu? Hatta cikin kafiran ma na yanzu ba su san ma wane ne shi ba, ballantana ma sai alfaharin da shi, domin Allah ya dakusar da sunansa. Allah ya riga ya mayar da shi al'abtar yankakke. Shine wanda Allah ta'ala ya saukar da aya yawma ya'abdu wa yawma ya'abdu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Wannan lokacin da shi uba yake cewa a ranar da azzalimi zai rinka cizon ɗan yatsansa, yana cewa ya kai tona, ina ma ban kama hanya irin wadda abokina ya sanya ni akan ta ba, ban kasance tare da shi ba. Ya kai tona, ina ma na ɗauki hanya tare da manzo. A wannan shine Allah ta'ala ya ce yanzu wanda yake mumini kamar Sayyidina Ali zai zamanto kamar wannan. Me muke cewa yanzu akan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, amirul mu'minin, me wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo masa falala iri-iri, wanda ake cewa cikin sahabbai da wuya ka samu wanda abubuwa suka zo na manaqib a kansa. To wanda yake haka zai zamanto kamar wanda yake tsinanne? Tun a nan duniya ba za su zamanto kamar ɗaya ba, domin tun a nan duniya za ka ga bambanci a tsakanin mumini wanda ya sifantu da sifofi na mumini da sifofi na imani da kuma kafiri. Domin mumini da ya sifantu da sifofin imani yana da gaskatawa da Allah, yana da gaskatawa da ayoyin Allah, yana da imani da gaibu, yana sallah, yana kaskantar da kai ga Allah, baya girman kai, baya sata, baya zina, baya cin amana. Ga sunan da dukkan sifofi kyawawa yana tare da su. Shi kuma kafiri fasiki akasin wannan yake. Saboda haka ba za su zama ba su daidai ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce. To sannan Allah ya ambaci makomarsu. Waɗanda suka yi imani, Allah ya ce suna da aljannatai, bai ce aljanna ɗaya ba, jannatul ma'awa, aljannatan makoma, wato aljannatai waɗanda suke su ne makomarsu. Kamar dama sun taho ne, ainihin gidansu na haƙiƙa aljanna ce, domin can za su shine inda idan ka fita ka gama zagayenka a gari, inda za ka koma ka kwana, ita ce makomarka. Menene ya ce? Utawwifu utawwifu ma utawwifu thumma awi ila baitin qa'idatuhu laka'i. Yana so ya zagi matarsa, ya ce in zaga, in zaga, in gama zagaye na, sai in koma ya zuwa gida wanda za a ce ma mai zama a cikinta, makomar gidan, za a ce mata ya laka'i, tir da ita tsinanna, ita ce allaka. Wato yana so ya zagi matarsa, ya gama wahala, amma idan ya koma gida, maimakon ya zamanto ya koma makoma, sai ya koma masifa da bala'i. To ka gani, sai ya ce sun ma'awi, shine alma'awa. To an kira, an sifanta aljanna da cewa makoma dan a nuna maka kan cewa nan duniya gidan tafiya ne, masauki ne a hanyar tafiya na komawa gida, na komawa makoma. Ita ce ainihin makomar, domin makomar biyu ce, ko aljanna ko wuta. Shi sa Allah ya amfani da kalmar guda biyu. Su wanda suka yi imani, Allah ta'ala ya ce lahum jannatul ma'awa, wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahumun nar. Wanda ku suka yi fasikanci, makomar tasu ita ce wuta. Su ma wato asali can ne makomarsu. Nan duniyar kawai da suka zo, sun zo su ɗan shakata ne, kamar hutu akan hanya, kamar yadda Ibn Umar yake cewa ka kasance a duniya a wato kamar matafiyi ko mai yanke hanya ko bako wanda ya zauna a ƙarƙashin bishiya yana ɗan hutawa. Saboda haka ita aljannar makoma ita ce ainihin makomar da za mu koma. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta ta zamanto ita ce makomar mu. To kuma Allah ta'ala ya ce ita wannan aljannar wadda za a sanya su a ciki a matsayin makomarsu, wannan nuzul ne. An-nuzul shine liyafar da ake ma bako idan ya zo. Yanzu idan ka kaddamar bako idan ya zo, kamar yadda al'adar Larabawa take, idan bako ya zo, dole sai an yanka masa rago ko akuya. Ba zai yi ka yanka masa kaza ba, Ko ka je ka siyo masa abincin mat'am, abincin restaurant. Rago za ka yanka masa. In baka yanka ragon nan ba, dalilin wannan yarka sai ta rasa mijin aure. Dalilin wannan ba wanda zai aure daga gidanka. Ɗanka ma in ya je neman aure ba za a bashi ba. A ce gidan marowata da ban san girman bako ba. Kuma wannan al'adar tana nan har yanzu. Kuma idan ya zo cin abincin, idan aka kawo masa ragon, kai mai gida ba za ka ci abincin ba, sai dai ka rinka yanka naman kana sawa a gabansa. In hankalinsa in ya ce dole sai ka ci, ya ce aqsamtu alayka la ta'kul, na rantse sai ka ci, haɗa ka da Allah, to sai ka rinka ɗan a satar gani, in bai gani ba sai ka ɗan ci, amma gabaki ɗaya zaman sa masa nama kake a gabansa, abin da ka san yana so ba za ka ci ba. Wane bako dai wanda yake bako, ba wai bako ana nufin wanda yake ɗan garinku kawai ya zo ziyararka, bako wanda yake matafi ya zo ya sauka a wajenka, ɗan hanya wanda ya zo, saboda ka san su a zamaninsu a cikin sahara suke, mutum yana cikin tafiya guzurinsa ya yanke ko ya ɓata hanya, ya sami gida a cikin ƙungurmin daji, a nan zai zauna, nan zai sauka. To in ya gama wannan abincin, to shine fa zai ɗauka ya kai ma mutan gida su ci, su sai dai su ci sauran bako. Wannan har yanzu Larabawa su haka suke, in bako ya zo ba a yin abinci tare da mutan gida, mutan gida ragowar bako suke ci. To wannan shine annuzul, shine liyafar bako da ake masa. To wannan yana nufin kan cewar gobe ba za a bashi abinci ba dan an yi masa wannan liyafar? A'a, har gobe ma sai an masa kwana 3. Akwai nuzul, shine abincin saukar bako, sannan kuma akwai liyafa, ita ce liyafar saukar bako, shine haƙƙin liyafa na kwana 3. Kwana 3 bako yake da haƙƙi, ba dole ne ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka bashi masauki idan ya zo. To bayan kwana 3, to shine kuma abin da kai a ƙari akan wannan, wannan mustahabbi ne. To abin da Allah zai bayar na aljanna, ita aljannan makoma, wannan taron bako ne, irin garar da ake yi ma bako. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai masu fassara da Hausa kamar su alƙali Nasiru Mustapha da irin su malamin sa Sheikh Nasiru Kabara, Allah ya ji kansu baki ɗaya, suke kiran abin garar bako. To mu a nan Hausa zamani sai mu ɗauka gara abin da ake wa mutum guzuri ne in zai tafi. To amma no, wannan su suna nufin wato abin da za a ƙaddamar da bako na wato kyauta ta musamman. To wannan ya nuna cewar abin nan da Allah zai bama waɗanda suke imani kamar taron bako ne ake musu, ƙari kuma zai biyo baya na abin da yake za su samu in sun shiga cikin aljanna. Allah ka sanya mu masu rabo a ciki. To Allah, na'am. Baƙonka? A ni ban san wannan Hausar ba. Wannan karatun naka ne ya Alhaji Sa'idu, ne wannan karatun.
Da iyayenmu su suke irin wannan saukar bako.
Na'am.
Ce iyayenmu na da su suke irin wannan saukar bako.
Eh, iyayenmu ƙwarai daga to ai al'adar musulunci ce, amma yanzu bako ma in ya zo abin nan wa ma zai ma kula da shi. Wannan kuma fa haƙƙi ne wanda musulunci ma ya yarda da shi. Kuma dalilin haka ne ma wannan kwana ukun da bako zai yi, dalilin haka ne ma Imam Malik yake cewa iyakacin ƙasar kwanakin da mutum zai yi na ƙasar kwana 4 ne, saboda shi ne zai fitar da kai daga zamantowa bako. Shine azancin Malik da yake cewa matafi in ya zauna a waje kwana 4 zai cika sallah, dan ya fita daga halin bako ya zamanto mazauni. Shine azancin Malik rahmatullahi alaihi. Amma fa wannan ba da shi muke fatawa ba, muna fatawa da mazhabar Abu Hanifa kwana 20 saboda sauƙaƙa ma mutane. To Allah ta'ala ya ce amma waɗanda suka yi fasikanci, wato suka fita daga bin Allah, suka fita daga imani da bin Allah, to makomarsu ita ce wuta. Wato ita ce makomarsu ita ce wuta. Tunda dama kowa, jama'a ku sani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kowa an yi masa gidansa a aljanna, an yi masa gida a wuta. Kowa yana da gida a gira aljanna, aljannan makoma, gidan ya an riga an yi. Idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta wanda ba su samu shiga ba, gidajensu sai a raba shi gado. Tilkal jannatu allati uristumuha, wani ita ce aljanna da aka gadar muku da ita, sai a raba musu gidajen kafirai. Kamar yadda 'yan wuta duk a gida a wuta, kowa yana da gida a wuta kamar yadda yake da shi a aljanna. 'Yan wuta in sun shiga wuta, sai kuma a ɗauko gidajen 'yan aljanna da suka shiga aljanna a raba musu.
Ƙari, a ƙara musu azaba akan azabarsu. Zidnahum azaban fawqa al'azab, da azabarsu. Allah ka kiyashe mu. To sannan Allah ya sifanta wannan azaba da cewa duk lokacin da suka yi nufin su fito daga cikinta, sai a mayar da su cikinta, a ce musu ku ɗanɗana azabar wuta wadda kuka kasance kuna ƙaryata ta. Wato ba wai wutar ce kuke ƙaryatawa ba, a'a, azabar, tunda azaba a larabci namiji ce, shi yasa uslubin ya zo da allazi, wanda yake nuna namiji. Amma kamar a can suratu saba'in sai aka sifanta ita wutar ce. Falyawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra wa naqulu lil ladhina zalamu dhuqu adhaban nari allati kuntum biha tukadhibun. Can sai aka sifanta wutar da ita, amma nan sai aka sifanta azabar da cewa ita ce wadda kuka kasance kuna ƙaryatawa, domin waɗanda suka kafirta sun ƙaryata wuta, sun ƙaryata azabarta. Kowanne daga cikinsu nau'i ne na kafirci. Idan mutum ka tabbatar da wuta amma ka ƙaryata azabar wuta, ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata gaibu. In ka wato in ma ka tabbatar da azaba amma ka ƙaryata wuta, ka ƙaryata gaibu, kafirci. To sannan Allah ya ce wala nuziqannahum min al'azabil adna, za mu ɗanɗana musu daga azaba wadda take makusanciya, mafi kusanci, ita ce azabar duniya, koma bayan azabar lahira, la'allahum yarji'un, saboda ƙaunar ko za su dawo. Wato Allah ya ce wannan rantsuwa Allah ya yi cewa lallai za mu ɗanɗana musu azabar duniya ɗin nan, ita ce kamar fari da shekarun rashin ruwa da cututtuka da kisa da ribatarwa da aka yi musu, kamar lokacin yaƙin Badar aka kakkashe manya-manyan su, jigajigansu, aka kuma kakkama wajen 70 daga cikin manya-manyan nasu. Haka zalika lokacin Uhud, haka aka kakkashe su. Haka zalika aka zo aka ci su, suka zamanto ribata kamammun yaƙi a fathu Makka, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tafi, na sake ku. To wannan yana daga cikin al'azabul adna. To Allah ya ce wannan koma bayan al'azabul akbar, azaba mafi girma ita ce ta lahira. Wato Allah yana ɗanɗana ma kafirai azaba tun a nan duniya kafin azabar lahira, domin ƙaunar ko za su dawo. Domin sunnar Allah ta gudata, ta gabata cewa in Allah, wato ita azaba daga cikin abin da take sanyawa tsanani, wanda idan ya zo na azabar Allah, daga cikin abin da yake sawa yana sanya ɗan adam girman kansa ya karye, ya karaya, ya ƙasƙantar da kai. Wanda a lokacin nan yayin da ya ƙasƙantar da kai, girman kansa ya rabu da shi, domin an nuna masa iyakarsa, saboda azaba ita take nuna maka iyakarka. Ku duba corona yadda ta yi mana, ku duba corona yadda ta yi ma bayan, yadda ta yi ma masu mulki malam, da masu kuɗi, da masu isa, wanda kowa ya zamanto cewa, wato ya zamanto kamar mai ƙazuwa, kana ganin sa in babu wannan abin sai ya ga ana nesa da shi, sai ga ana nesa da shi. Kaga gwamna wanda ya je ya yi hannu da mai corona, in aka ga gwamna sai ga gwamna da ake sauri a karɓi hannunsa hannu biyu biyu, sai ga ana makale hannu, ana nema a yi nesa da shi. To wannan kaskancin da azabar Allah take sawa mabuɗi ne ga zukata. Wannan sai ya zamanto sanadiyar mutane su dawo ya zuwa ga tafarkin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walaqad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wama yatadarrun. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Mun aiko zuwa ga al'umomi gabaninka, muka riƙe su da wato cututtuka da tsanance-tsanance domin su kaskantar da kansu ga Allah. To shine yarji, shine komawa. To shi yasa idan azabar Allah ta zo, Allah yake abin da ake so ga bawa shine in Allah ya yi bulala, ka nuna kan cewa ka ji bulalar tasa, ka ji bulalar tasa. Shi yasa ne ma malamai suka ce yana daga cikin hikima, kar idan ibtila'i ya zo maka, kamar an yi maka sata, an sace maka mota yau, ana sace maka motar, a ran nan ka je ka ɗauko wata sabuwa gangariya, wato ka nuna ma Allah kan cewa ka yi, to gashi ni kuma ga musanya ya zo.
Subhanallah.
Amma ka ji cewa an yi maka, ka ji lalas, ka ji cewa an maka bulala ɗin, ka ji zaɗaɗin, sannan daga baya ka zo ka yi wannan, ka ce wannan musaya ne daga Allah. Amma Allah ya kawo wannan dan ya ɗanɗana maka, ka ɗanɗana ɗin, ka ɗanɗana, ka nuna ma Allah cewa ka ji raɗaɗin wannan ibtila'i. Sannan Daga baya kuma ka nemi ta'awidi, musanyi daga Allah, amma dan kar ka nuna ma Allah cewa yayi kuma ka zazzage, an yi maka, ka jijjige ta. Ka san waɗansu haka suke. To rashin sanin Allah ne yake sa ai haka.
Sai in yayi haka da niyya.
Na'am, a ai dama in yayi haka da niyyar, in yayi haka da wannan niyyar. Amma yawanci malamai suna cewa irin wannan idan ibtila'i ya zo, kada kai gaggawar wato baddalawa, ka dai nuna kan cewar ka ji raɗaɗin wannan ibtila'in da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka, domin shine at-tabarru ɗin ai. Domin in Allah ya sako maka tsanani, abin da yake so kai yar murya, kai kaskanci. Idan ma ka ce kawai, to wannan shine shahid abin da kake faɗa an ramma. Idan yayin da ta zo ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Kai wannan istirja'i, ka ce Allah ka bani lada a wannan musifa kuma ka musanya min da abin da ya fita, to ka mayar ma da Allah. To ko da wani abu ya biyo daga baya, ka dai ji ka yadda cewa musifa ce da ta zo maka daga Allah. To a shahid, Allah yana ɗanɗanar, yana kawo azaba koma bayan wata azabar wadda take mai halakarwa ga baki ɗaya, domin ya buɗe ma bayan Allah hanyar tuba, la'allahum yarji'un. To sannan Allah ta'ala ya ce:
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Allah ya ce wa man azlam, wane ne yafi zalunci, mimman zukira bi ayati rabbih, daga wanda wato aka wa'aztar da shi da ayoyin ubangijinsa, thumma a'rada anha, sannan ya bijire ya kauda kai ga barin ayoyin. Inna minal mujrimina muntaqimun, mu wato azabar ɗauka masu ɗaukan fansar azaba ne daga masu aikata manyan laifi a gare mu. Wato babu wanda yake yafi wannan zalunci a wajen Allah, wanda ake masa wa'azi da ayoyin Allah, da girman ayoyin Allah. Ayoyin da ake nufi a nan ayoyin Allah na Alƙur'ani. In aka yi masa wa'azi da Alƙur'ani, sai ka ga ya kau da kai ga barin ayoyin Alƙur'ani, ya ƙi zurfin tunani a cikinsu, ya ƙi yin tunani a ciki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu akan ma mutum ya karanta ƙarshen ayoyin ƙarshe na suratu Ali Imran ya ƙi yin tunani a kai. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailun liman qara'aha thumma lam yatafakkar. Tsananin azaba ga wanda ya karanta waɗannan ayoyi sannan ya ƙi yin zurfin tunani a ciki. To ballantana kuma wanda za a yi masa wa'azin, ana yin wa'azin sai ka ji ya ce a kawo wani abu daban. Akwai wani zama da muka yi tare da waɗansu, idan muka gama karatu muka yi tafsiri, ba na manta lokacin tafsirin Suratu Qaf muke yi. Kun san Suratu Qaf da take bayyana halin mutuwa ɗin nan. Ana gamawa, ana gama tafsirin, mutane duk jikinsu yayi la'asar. Akwai wani a ciki sai ka ji ya fara waƙar ko ɗan ƙwairo ko wani daga ciki, shikenan sai ka ji an fara kuma dariya ana sharholiya kamar ba a yi wannan wa'azi. To wannan yana daga cikin abin da zai, duk abin da zai bijire daga gare shi, wannan bala'i ne, domin babu zalunci da ya fi wannan. Zalunci ne saboda ka zalunci kanka, ka hana zuciyarka ta saurari ayoyin Allah. Bayan sauraron ayoyin Allah nan shine zai zamanto maka mabuɗin alkhairi, shine zai sanya ɗaukaka, tunda Alƙur'ani ɗaukaka ne, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, ɗaukaka ne gare ka da mutanenka. To ka zalunci kanka, ka hana ma kanka wannan, ka zalunci ayoyin Allah, dan ayoyin Allah ba su cancanci wannan ba. Ayoyin Allah da inda za a saukar da su akan dutse, dutse sai ya dare saboda tsoron Allah. Amma kai an karanta maka su, ayoyin ba su sun yi tasiri irin tasirin da ya kamata ba. Ka zalunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da Alƙur'ani. Ka zalunci janabin Allah jalla wa'ala, domin baka girmama Allah yanda ya cancanta a girmama shi ba, yanda kai ta'amuli da zancen Allah, ba ga girman Allah ba, zancen Allah ne ba. Saboda haka babu wanda ya fi zalunci daga wanda ya yi wannan. Shi yasa sai Allah ya ce mu Masu yin sakamakon ɗaukan fansa, wato sakamakon azaba ne ga waɗanda suke masu aikata laifi. Al-mujrim, al-ijram a nan ana nufin laifin da suka yi a gefen wato ayoyin Allah da kuma a haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dukkaninsu ga baki ɗaya, wato Allah Maɗaukakin sarki masu laifi sai wato shi mai ɗaukan, wato mai yin sakamakon azaba ne a kansu. To yaya kuma ga wanda yake shine yafi zalunci a cikinsu? Idan dukkan masu laifi Allah zai musu sakamakon azaba, to ina kuma ga wanda suka fi kowa laifi, wanda suka fi kowa yin zalunci, wato wanda suka fi kowa yin laifi. Wannan narko ne mutum ya akan wato gudar akan bujirema ayoyin Allah da rashin sauraron wa'azi da rashin sauraron wato da rashin tunani yayin da ake karanta maka ayoyin Allah, wanda zai sanya zuciyarka ta buɗe, wato ka amfana da su. To sannan Allah ta'ala ya ce:
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya ce: walaqad atayna Musa alkitab, wallahi haƙiƙa mun ba ma Annabi Musa littafi, shine at-taura. Fala takun fi miryatin min liqa'i, kada ka kasance a cikin kokonto wajen saduwa da shi, wato wajen saduwarka da Annabi Musa a daren Isra'i, kada ka zamanto mai kokonto akan wannan. Wannan bayani ne ga mu'jiza. Wannan akwai ɗaya daga cikin fuskokin tafsirin wannan ayar kenan, akwai waɗansu fuskokin da za mu ambata. Waja'alnahu hudan li bani Isra'il, kuma mun sanya wannan littafin shiriya ga bani Isra'il. Wannan wato tanwihi ne, kamar yadda Allah ta'ala wato ya ba ma Annabi Musa littafi Isra'il, haka Allah ya ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafi, kuma ya sanya shi shiriya ga muminai waɗanda suka yi imani da shi. Saboda haka ba shigege ba ne a cikin yadda Allah ya sanya Annabi Musa manzo ta hanyar bashi littafi, haka ma Allah ya sanya manzo sallallahu alaihi wasallam annabi manzon Allah ta hanyar bashi alqur'ani. Saboda haka kamar yadda muka ambata cewa maqsudin surar shine tabbatar da cewa alqur'ani saukarwa ne daga Allah, kamar yadda aya surar ta buɗe, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, tabbatar da cewa alqur'ani saukarwa ne daga Allah, kuma babu kokwanto akan cewa shine littafin, shi littafin Allah ne. To daga cikin ayoyi da surar ta kawo domin daɗa tabbatar da wannan maƙasudi shine ambaton saukar da littafin attaura ga Annabi Musa da kuma sanya shi shiriya ga bani Isra'il. An ambaci bani Isra'il da cewa shiriya ne a gare su, saboda banu Isra'il ko ina suka je suna alfahari da kan cewa su ahlu kitabin ne, suna raina Larabawa akan cewa Larabawa su al'umma ne waɗanda suke ba a ba su littafi ba, ummiyai, wanda har suna ce musu, shine wanda zaka ji yanzu Yahuda suna cewa goyim, wato kamar yadda suke cewa laysa lana fil ummiyina sabilun, babu wata hanyar da za a kama mu don mun zalunci wato ummiyai, wato in sun cinye kuɗin wanda yake ba Yahude ba, ba su yi laifi ba, saboda waɗannan wato ba su da wata kima a wajen Allah, su ne abna'ullahi wa ahibba'u. To saboda haka Larabawa suna ganin banu Isra'il da wannan matsayin. To Allah ya ce banu Isra'il, littafin da Allah ya ba mu Annabi Musa shine ya zamanto shari'a a gare su, da har suka zamanto a matsayin da kuke ganin su da wannan matsayin. Saboda haka kuma idan kuka yi imani da littafin da Allah ya saukar ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda ya ɗaukaka bani Isra'il, haka kuma zai ɗaukaka ku, bal zai ɗaukaka ku fiye da yadda ya ɗaukaka bani Isra'il. Saboda shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Kamar yadda ya haɗu da Annabi Musa, ya haɗu da shi a daren Isra'i a sama ta shida, shi kuma ya zarce da shi har ya je sama ta bakwai, ya je Sidratul Muntaha. Saboda haka matsayinsa ya fi na Annabi Musa. Don haka in kuka yi imani da shi, matsayin ku sai ya fi matsayin Bani Isra'il. Wannan da yake ƙarfafa cewar Alƙur'ani wato shine dalilin ɗaukaka ga duk al'ummar, ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan suka yi imani da shi. Waɗansu malamai sun fassara fala takun fi miryatin min liqa'i, kada ka zamanto a cikin kokonto wajen saduwa da shi. Wannan shi damirin saduwa da shi yana komawa ya zuwa ga saduwarka da littafin da abin da yake cikin saduwarka da littafin. Kamar yadda Annabi Musa ya sadu da abubuwa na idaya ya yi haƙuri, to haka kai ma kada ka zamanto a cikin kokonto cewa abin da ka sadu da littafi, a cikin saduwarka da littafin, irin wannan abin da ya samu Annabi Musa kai ma zai zo maka. Za ka yi gogayya da mutane akan rashi kamar yadda Annabi Musa ya yi gogayya da mutane. Shi yasa idan aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idaya, aka bakanta masa, sai ya ce rahimallahu akhi Musa innahu qad uziya bi akthara min hadha fa sabar. Allah ya ji kan dan uwana Musa, an cutar da shi da abin da yafi wannan amma yayi haƙuri. To saboda haka wannan ishara ne ga cewa kar kai kokwanto akan cewar abin da ya same shi kai ma zai same ka. Wannan fuskar ita ce ma waɗansu malaman tafsiri suka fi ingantawa, suka fi ƙarfafawa a bisa abin da aka ruwaito daga Ibn Abbas na cewa fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kar ka zamanto a cikin kokonto wajen saduwarka da Annabi Musa, wato a daren da aka yi Isra'i. To sannan Allah ta'ala ya ci gaba da ambatan wato abin da ya samu ga Bani Isra'il albarkacin wannan littafi, ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, kuma muka sanya jagorori daga cikinsu, wato shugabanni, yahduna bi amrina, da suke shiryar da mutane wato da umarninmu, suke shiryar da mutane wato da shirya da katari da datar da su da muka yi saboda tsayuwarsu akan al'amarinmu, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri akan addininsu, suka yi haƙuri akan bala'i da yake zuwa musu daga abokan gabansu. Wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma suka kasance masu sakankancewa, masu wato ƙarfin imani da ayoyinmu. Saboda me? Saboda wato sun yi zurfin tunani, sun yi zurfin tunani a cikin ayoyinmu, sun rinka dirasa, bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, saboda koyar da littafi da kuke yi da kuma darasinsa, yawan karanta littafin da suke, da yawan duba da tsokaci da kai komo a cikin fahimtarsa da aiki da shi. To da suka yi wannan sai muka sanya su suka zamanto a immatuddin, wato jagororin addini. Wannan ayar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana yawan istishhadi da ita akan cewar abin da zai bama mutum jagoranci a cikin addini, ya zamanto shugaba a cikin addini, shine haƙuri da kuma ilimi mai sanya yaƙini. Shi menene shugabanci a cikin addini? Shugabanci a cikin addini ba shine a ta ce maka sheikh, ustaz, doktor, wane ne, ai ta gaya maka mukamai da titles iri-iri, wannan ba shine ba. Jagoranci a cikin addini shine ka zamanto wanda zai nuna ma mutane hanya, a rinka koyi da kai akan bin Allah, a rinka komawa zuwa gare ka wajen sanin hukuncin Allah. Ya zamanto cewar ta hanyarka ake zamantowa mutane suke zamantowa mutanen kirki, ta hanyarka mutane suke zamantowa abin soyayya ga Allah. Kana sanya mutane su zamanto waɗanda Allah yake so, kana sanya Allah ya zamanto wanda mutane suke so. Wannan shine jagora a cikin addini. Waja'alna lil muttaqina imama. Hab lana min rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Dace wannan addu'ar, ka sanya mu jagorori ga masu tsoron Allah, wato wanda za a yi koyi da su a wajen bin Allah. Wannan shi ake nufi, ba a gama gaya maka title iri-iri ba, muftil anam, shekul islam, wane ne wane ne, duk wannan kuma amma ya tafi akan cewa wannan kawai matsayi ne na duniya. In ka je ko ina da manya-manyan rawani da manya-manyan alkeba, kai ake buɗa ma waje, kai aka san kai ne, amma ba wanda yake amfana da kai. Baka fatawar, Baka karantarwar, baka komai, sai katon rawanin, sai katuwar alkyaba.
Sara. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan ba shine shugabancin addini ba. To kuma shi shugabancin addini baya samuwa sai ga wanda suka haɗa waɗannan sifofi biyu: haƙuri a cikin bin addinin, da haƙuri akan ibtila'in da zai zo yayin da kai kira ya zuwa ga addinin, sannan kuma da ilimi mai zurfi wanda zai sanya yaƙini, wanda babu ko shakka a ciki, ka kore ma kanka shakka kuma kana kore shakka ga bayan Allah. To wannan shine yake bayar da al-imama fi din. Ka duba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, irin yanda ya kasance, inda ya kasance saboda haƙuri a cikin kurkuku ya mutu. Da tsoron faɗan sunansa ake, amma yanzu gashi nan dukkan wani abu in ka ji an ce ƙala Sheikhul Islam, sai ka ji kowa ya haka, me aka ce? Abinda ma ka sani kana so ka ji yaya Sheikhul Islam ya faɗe shi, dan kar ya zamanto a cikin sanin naka akwai wata gurɓatattar fahimta. Komai ana komawa ya zuwa ga a san shi. Mu nan da tsoratar da mu aka rinka yi a cikin al'umman nan da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ana cewa zamiyar alƙalami ce ta same shi, ya taɓa haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ba a faɗa a kansa. Karatunsa, karatun fatawa, Majmu'ul Fatawa, shi yasa muka san wane ne Ibn Taymiyyah, ba dan abin da mutane suke faɗa ba. In aka daka abin da mutane suke faɗa, da tsoronsa za a ji. Amma karanta shi, duk wanda ya karanta littafinsa zai san cewa wannan haƙiƙa imamun min a'immatil muttaqin. To haka imama take a cikin addini, kuma haka sahabbai suka rinka neman wannan. Yana daga cikin addu'ar Abdullahi bin Umar: Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba, wa la taj'al dhalika multabisan alaina fanadhil, waj'alna lil muttaqina imama. Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Kar ka sanya ta ta zamanto ta rikice mana, ya zamanto mun ɓace hanya, kuma ka sanya mu mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Ita ce addu'ar Abdullahi bin Umar. Domin babu abin da zaka samu irin wannan. Ka duba ka gani irin waɗannan bayan Allah, irin Imamun Nawawi, shekara 46 kawai yayi a duniya. 46 kawai yayi a duniya, ko aure bai yi ba. Bai san Imamun Nawawi ya kwanta a gefen shimfiɗa ya bacci ba, irin haƙurin da yake nan. Sai dai ya gida haka da littattafai suna gefensa, a haka zai ɗan yi baccin. Amma a shekara 46 ɗin nan, duba abin da ya yi. Yayi Al-Majmu' sharhin Nawawi, ya Rawdatu Talibin, ga Riyadu Salihin. Duk wani masallaci da ake takama da shi ana so a yi tarbiyyar mutane, Riyadus Salihin ake karantawa. Duk wata makarantar islamiyya sai sun karanta Arba'unan Nawawiyya. Ga Al-Azkar, wanda daga Al-Azkar ne ake ta Hisnul Muslim da sauransu. Ga sharhin, in aka zo fannin hadisi ma, ga sharhin Sahih Muslim, shi ake takama da shi. Shekara 46 kawai ne. Babu ranar da ba zai samu lada ba ta hanyar karanta wani littafi daga cikin littattafansa. Wannan misali ne, ba a ko maganar su ainihin manyan a'immatul muttaqina din, renon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba Abdullahi bin Mas'ud, shi kadai da ya je Kufa, Sayyidina Umar yana cewa na fifita ku a kaina da Ibn Mas'ud. Shi kadai ya reni Kufa gabaki ɗaya, ilimin su a garin Kufa almajiran Ibn Mas'ud ne. Haka suka yada addini. Garuruwan musulunci sahabi ɗaya ake kaiwa, sai ka ga ya zamanto ya raya wannan garin gabaki ɗaya. Garin su zamanto manyan almajiransa su ne manyan jagororin wannan al'umma daga mutum ɗaya. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zamanto kowannen su tauraro ne. To saboda me? Saboda kamar yadda Allah ya faɗa, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Sun yi haƙuri akan bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tsaya suka koyi ayoyin Allah, suka sami yaƙini a cikin su, sai Allah ya ba su imama a cikin addini. Allah ba zai baka imama a cikin addini ba sai ya gwada ka tukuna. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Gidan lahira kenan, ba ma sanya shi ga waɗanda suke son fankama da ɗaukaka a duniya ko kuma ɓarna, sai dai waɗanda suke son al'amarin Allah ya samu tabbata. Allah ka ba mu imama a cikin addini. To sannan Allah ya ce inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun.
Ubangijinka haƙiƙa shine Ubangijinka shine wannan wanda zai yi hukunci a tsakaninsu ranar alkiyama a cikin abin da suka kasance suna sabawa. To wannan wato yayin da Bani Isra'il suka zamanto haka, wannan ba zai kore cewa daga baya sun sassaɓa ba, har sun yi karɓan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa a cikin sa suka samu shugabanci a cikin addini, amma san rai ya shigo ciki sai suka sassaɓa ma juna. A cikin wannan akwai ishara ga cewa ko da mutane sun nemi sun ɗau tafarkin imama a cikin addini, idan suka yi saɓani, saɓanin da zai sanya su bar addinin, saɓanin da za su gina shi akan san rai da son zuciya, to wannan zai sanya su su bar hanya. To in sun koma ga Allah ranar alkiyama, Allah zai hukunci a tsakaninsu. Wannan tahzir ne da gargaɗi akan waɗanda suka ɗauki tafarkin bin addini da tafarkin sanin addini da neman yaƙini a cikinsa, da kar su zamanto saɓani shine al'amarinsu. Ɗaya daga cikin abin da yake kawo saɓani kuwa shine zalunci. Kowa yana so ya nuna shi shi ne, babu kamar sa. So yake kawai a ji sunansa, so yake kawai a ji sautinsa, so yake ya zamanto kan cewa shi ake nuni da shi da yatsa. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo saɓani kenan, wanda shine yana daga cikin zaluncin da zai sanya mutane kuma a zo a raba gari, addini ɗaya, amma sai ka ga wannan ya ɗauki wannan ɓangaren, wannan ya yi wannan hanyar, an bar addinin an kama bin soyace-soyacen zuciya. To yayin idan wannan abin ya faru, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan gargaɗi, al'amarin yana wajen Allah, za a koma ga Allah, kuma zai yi hukunci ya rarrabe a tsakankaninsu a cikin wannan saɓanin da suke. Mai gaskiya ya tabbata akan gaskiyarsa, wanda ya ƙarya kuma Allah ya ce da ka ce ka ce Allah kake yi ma, amma ƙarya kake, ba Allah kake yi ma ba, ka yi ne dan a ce maka kai malami ne, kuma an faɗa, sannan a tura mutum zuwa ga azabar Allah. Allah ya kiyashe mu. To sannan sai Allah ta'ala ya ce:
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Allah ya ce: awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alquruni yamshuna fi masakinihim. Shin bai zamanto shiriya a gare su ba cewa da yawa mun halakar da al'umomi a gabaninsu, da yawa al'umomi mun halakar da su a gabaninsu, yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a cikin wuraren zamansu. Inna fi dhalika la'ayat, a cikin wannan wato al'amari, a cikin wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba su gani shi ba, a wannan halakar da waɗannan al'ummomi da aka yi, la'ayatin, akwai ayoyi da suke nuni akan ƙudurar Allah. Afala yasma'un, ba to shin ba za su ji ba? Shin ba za su ji ba ji wanda yake zai amfane su? Wannan wato wa'azi ne da Allah ya ƙara surar da shi na janyo hankali akan duba ya tsokaci ya zuwa ga ayoyi. Ayar farko da Allah ya faɗa shine wato al'ummomi da dama da Allah ya halakar da su, gashi nan suna tafiya a wuraren zamansu. Wannan suna tafiya a wuraren zamansu zai iya komawa ya zuwa ga su waɗanda aka ce shin ba zai zamanto shiriya a gare su ba su duba wannan, wato su wanda ake karanta musu Alƙur'ani a wuraren zaman al'ummomin da aka halakar. Kamar yayin da duk Larabawan Quraysh Za su tafi kasuwanci zuwa Jordan, sai sun bi ta Mada'inu Salih. Mada'inu Salih, gidajen Alu Thamud, ga su nan har yanzu ana ganin su, sai sun wuce ta nan wajen za su gan su, ta tsakankanin gidajen suke wucewa. Hatta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da zai tafi yaƙin Tabuk, ta ciki ya wuce. Da ya wuce ya ce, kar ku shiga cikin gidajen waɗanda aka azabtar da su face kuna kuka ko kuma kuna ƙaƙaro kuka. Haka ya lulluɓe kansa, ya sunkuya, ya gaggawar tafiya. Yamshuna fi masakinihim, kuna wucewa, suna wucewa ta wuraren zaman waɗannan al'ummomi da aka halakar. Haka za su zo su wuce ta rijiyar mutanen Annabi Shu'aib, za su zo su wuce ta wato wannan buhaira ɗin, wannan tafkin, tafkin da yake ba na ruwa ba irin ruwan al'ada, tafkin da yake shine wurin da aka halakar da mutanen Annabi Lut, tafkin da in ka shiga ba za ka lime ba saboda yadda ruwan ya zamanto ya yi tudu, ya yi ƙarfin da ba a limewa a cikinsa. Ruwa ne amma ba za ka lime ba, sai ka kwanta a kansa kamar yadda za a kwanta a kan yashi, amma haka dai jikinka zai ɓaci da taɓo. To duk suna wucewa. To wannan bai zamanto shari'a a gare su ba akan cewar Allah Maɗaukakin sarki yana da ikon ya halakar da su, kuma akan cewar Allah zai tashin alkiyama, domin gashi su waɗannan sun yi zamaninsu ya wuce, Allah ya kawo waɗansu. Saboda haka kuma idan kuka yi kuka mutu, wannan ba zai nuna ƙarshen rayuwa ba kenan, ƙarshen al'amura kenan, Allah zai kawo wasu. Saboda haka al'amarin na Allah ne, wannan ba zai zama to shari'a a gare su ba. Sai Allah ya ce afala yasma'un, to shin yaya ba za su ji ba, yaya ba sa ji? Wato ana faɗa musu abin da zai sanya su su ji. An fara da ƙaddamar da ayar ji akan ayar gani saboda tasirin ji ya fi tasirin gani a wajen ɗan adam. Shi yasa ko ina Alƙur'ani za ka ga ana ƙaddamar da ji akan gani. To sannan Allah ta'ala ya ce awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruz, shin ba su gani ba cewa muna kora ruwa ya zuwa ga ƙasa wadda take ke ƙasassa, fa nukhriju bihi zar'a, sai mu fitar da tsirrai daga da wannan ruwan, ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, wanda dabbobinsu da su kansu suke ci daga wannan tsirran da muka fitar da shi. To afala yubsirun, shin ba za su duba ba, ba za su gani ba, shin ba sa gani ne? Wato ga ayoyi nan iri-iri wanda za su nuna maka cikar ƙudurar Allah. Akwai wani wanda yake wannan ba Allah ba? Akwai wani wanda yake ba da labarin cewa shi ya yi, ballantana ma har abin ya rikice a gabanka. Wato jiya ina ƙara tunani akan yadda ayar nan ta zo, kul yatawaffakum malakul maut. Yace yanzu wannan akwai wani wanda ya zo ya maka bayanin ga inda ake, ga inda mutuwa za ka yi, kuma in ka mutu ga inda za ka tafi. Akwai wani science textbook da ya zo ya kawo maka wannan? Akwai wani theory na science da ya zo ya kawo maka wannan? Akwai wata tatsuniya ma wadda za ta zo ta gaya maka wannan? Amma Allah shine yake gaya maka ga yanda mutuwarka za ta kasance. Mala'ikan mutuwa ne zai zo zai ɗauki ranka, sannan in ka mutu wajen Allah za a mayar da kai. Allah yana gaya maka wannan, bai kawo maka wani abu da zai rikitar da kai ba cewa ai wani ma ya zo ya faɗa, bari na auna na Allah, bari na auna na wannan, in gani wanne zan yarda da shi. Allah shine ya gaya maka a harshen manzanninsa. Babu waɗansu wanda suka kawo bayanin rayuwa bayan mutuwa in ba annabawan Allah ba a cikin littattafan da Allah ya saukar. Daga Alƙur'ani sai kuma sauran alkutubus samawiyya, al'injila da attaura da azzabur. To wannan bai isa ya zamanto aya ba. To shi waɗannan ayoyi su Allah yake ta maimaitawa. Akwai wani wanda yake wani daga cikin waɗannan abubuwan, kai ko ma ya zo ya yi da'awa ne ya ce shi ne ya yi, ko da'awa ba wanda yake yin wannan. To tare da wannan sai Allah ta'ala kuma ya ce wa yaquluna mata hadha al-fath, kuma suna cewa yaushe ne wannan hukuncin wanda kuke cewa za a yi tsakaninmu da ku, za a bayyana ku akan cewa ku ne masu gaskiya, mu kuma mu ne maƙaryata, yaushe ne wannan hukuncin zai kasance? Allah ya ce suna faɗan haka. To an fuskanci su mushrikai da wannan wa'azi. Sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga jawabin da zai ba su. Qul yawmal fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. Ce ne ranar hukuncin Allah, imanin waɗanda suka kafirta ba zai amfane su ba, kuma ba za a saurara musu ba. Wato ƙyale tambayar da suke, ba sai ka ba su amsa ba, don wannan amsar abu ne wanda yake Allah ne kaɗai ya sani lokacin da abin da Allah ya ce zai zo, lokacin da zai zo ba wanda ya sani sai shi. Kuma wannan Yana daga cikin abin da zai sa su san cewar kai ba ƙage kake ba, ba ƙirƙirowa kake ba, kai ma abin da ake gaya maka, kai ma kana da matakarka, akwai al'amarin na Allah ne, kuma kai ba kai ne Allah ba, ba kai ne mai al'amarin ba. Shi yasa sai ba a ce ya amsa musu da abin da suke so ba, sai aka ce ya amsa musu da abin da yake shine mai isa matuƙa, shine abin da zai faru a wannan ranar, ranar hukunci. Ranar hukunci wanda yake kaga an tabbatar da cewa tana nan tafi. To idan wannan rana ta zo, to ku shiga taitayinku, ku ji tsoro na abin da zai same ku, domin imani a wannan ranar ba zai amfana ba. Za ku gaskata, amma a lokacin nan gaskatawar ku ba za ta amfane ku ba, kuma ba za a saurara muku ba, ba za a ba ku wata dama ba, ba za a ba ku wata fursa da za ku sake la'akari, da za ku sake komawa ku yi izina ku yi la'akari ba. La, al'amarin an riga an kare shi. Sannan sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa'arid anhum, ka kau da kai gaban su, wato rabu da su. Bayan ka gargaɗe su, ka gaya musu abin da aka ce ka gaya musu, to ƙyale su da abin da suke yi. Suna tsangwamarka, suna yi maka izgili, suna kiranka sunaye, suna danganta ka zuwa ga ƙarya, ya zuwa ga ƙarya, suna ƙaryata ka, kau da kai gaban su, ba su ne a gabanka ba. Wantazir, kai dai ka saurara saukar hukuncin Allah. Innahum muntazirun, su ma fa sauraro suke yi. Masifa ta same ka, suna sauraro su ga abin da zai same ka, to ka saurara, su ma suna sauraro, za ku gani. Al'aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe ga masu tsoron Allah ne. To kana jira, su ma jira suke yi. Dan su ai abin da suke faɗa, am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, ko ka suna cewa mawaƙi ne da muke sauraron musibar mutuwa za ta zo ta same shi. Ai abin da suke cewa kenan, ai mu ƙyale shi, ba mawaƙi ba ne, kamar an yi mawaƙa kamar sa, masifar mutuwa za ta zo ta gama da shi, duk mu huta daga wannan abin da yake faɗa, kamar yadda ya faru ga waɗansu mawaƙa. To suna sauraro su ga saukar mutuwa a kanka, to ka saurara, su ma suna wannan sauraron, za a ga wanda akiba za ta kasance a gare su. Wato akibar za ta kasance gare ka ne, domin abin da suke sauraro kan cewar za su gani na kan cewar wato juyin zamani da masifar mutuwa za ta afku a kanka su huta daga gare ka, to ba za su samu wannan ba. Bal kai ne za ka samu abin da zai sanyaya ranka ka ga abin da zai faru a gare su. Haka kuma ya faru ranar yaƙin Badar, ya je ya kira su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, shin kun samu abin da Ubangijinku ya alƙawarta muku gaskiya ne? Fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, domin ni abin da Ubangiji na ya alƙawarta mun na same shi gaskiya. Wannan ba tarihi ne ya nuna mana ba, ba haka aka yi ba a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alƙur'anin Allah ya yi gaskiya, abin da Allah ya faɗa kenan. Allah ka haska zukatanmu da hasken alƙur'ani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. To yanzu za mu amsa tambayoyi insha Allah. A WhatsApp. Amin. Na farko akwai wanda ya ce a janyo hankalin jama'a masu tafiya a cikin jirgin Ethiopia daga Kano zuwa Jidda, zuwa Addis Ababa, domin jirgin yana sauka ƙarfe 7:20 a Addis Ababa, kuma ana shan ruwa ƙarfe 7 a Addis Ababa ko 7 da 'yan mintuna. To waɗansu suna cikin jirgi, duba da ganin cewar lokacin shan ruwa ya yi a Addis Ababa, sai suka ganin rana. Suna sama suna ganin rana, amma agogo ya nuna cewa a ƙasa a Ethiopia, a Addis Ababa, an sha azumi. Saboda haka sai su ɗauka hukuncinsu hukuncin 'yan Addis Ababa ne, ba hukuncin 'yan sama jannati ba, sai su sha ruwa. To hakikatan wannan kuskure ne. Shi yasa wannan ɗan uwa wanda ya san fatawar da aka yi a wannan majalisi ya ja hankalin mutane a cikin jirgin, ya ce kusan dai rabi ba su sha ba, amma kusan rabin jirgin duk sun karya azumi. To idan mutum ya karya azumi yana ganin rana, hakika wannan rana ta azuminsa ya karya ta, a dole sai ya rama wannan azumi. Sai dai ba za a ce ya yi kafara ba tunda ba ganganci ya yi ba. A mutum idan yana sama zai la'akari.
Sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Umar, ka'ida ya bayar: idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa ghabat ash-shams faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya fuskanto daga nan, ya nuna gabas, kuma rana ta juya baya daga nan, ya nuna yamma, kuma rana, wato wuni ya juya baya daga nan, kuma rana ta faɗi, kaga ya ce wa gharabati shams, rana ta faɗi, to mai azumi ya karya azumi, ya sha ruwa. Sai an cika waɗannan sharaɗin, sai rana ta faɗi, sai rana ta faɗi, ba sai agogo ya nuna kan cewa kana wajen da rana ta faɗi ba, kai sai rana a wajenka ta faɗi. To faɗuwar rana a wajenka shine ya zama to baka ganin rana a sama. Kuma in banda ma rashin haƙuri, yayin da kake yin gabas rana tana saurin faɗuwa, yayin da kake yamma ne za ta daɗe bata faɗi ba. Sai kai ta tafiya kana ganin ta, kai ta tafiya kana ganin ta, in ma ka daɗa ƙara tafiya sai ga ta daɗa ƙaro sama saboda saurin jirgin. Sai ka ga ya je wajen da ranar a lokacin, sai ga kamar wato ranar ta sake ɗagowa sama. Amma in kana tafiya gabas haka za ta rinka raguwa, haka za ta nan da nan za ta faɗi. Saboda haka kada a rinka gajen haƙuri. Wannan jawo hankali ne, musamman yanzu ana ta tafiya umra, kuma daga cikin jiragen da ake tafiya da su a cikin jirgin Ethiopia ne, kuma ana samun wannan, saboda haka sai a fusga. Tambaya ta biyu, wani ɗan uwa shi kuma yake cewa dan Allah wai menene hukuncin gaisuwar azumi da ake yi ɗin nan, a ce yaya ibada, me hukuncin ta a shari'a ne? In an gaisa da mutum sai a ce yaya ibada. Wato mutane wani lokaci suna da zurfafawa, suna da zafafawa.
Ai ba wani abu ne.
Wannan al'ada ce, wannan al'ada ce. Dan an ce kamar mutum an zo, yaya kwanan iyali, yaya mutan gida, yaya zafin garin nan, In ma hadda na Fulani, yaya kaji, yaya nagge, yaya, duk sai an yi wannan tambayar.
Sai mutum ya tambaya.
Kuma hanya ce ta wanda ya zo wajenka ya sake, kana faɗa yana faɗa, kana faɗa, amma ba ka zo ka zauna ka yi masa assalamu alaikum ya ce salam ya yi dinkin ba, kai kanka ba za ka sake ba, amma in ka faɗi wannan sai ya saki jiki da kai. To al'ada ce. Amma in aka mayar da abun wani abu na wani hukuncin addini da ake so a ji don a mayar da shi a ce a wannan bid'a ne, ai sahabbai ba su yi irin wannan gaisuwar ba, to shikenan ka je muka sawa mutane kukumi na ba gaira ba dalili. Wannan al'ada ce, ba addini ba ne. Saboda haka idan mutane in ka zaɓi cewar in an ce yaya azumi, ya ƙishirwa, ya ibada, in ka ce alhamdulillahi ka yi zikiri. In maimakon ka ce alhamdulillahi ka ce Allah ya karɓa mana, ka yi addu'a, shikenan ta amfane ka, ta amfane shi, kun taimaka ma juna wajen zikirin Allah. Saboda haka da Allah kar a tsananta, kar a tsananta. To sannan dangane da fatuwar da na amsa ta batun tafiya zuwa wata, akwai wanda daga cikin 'yan uwa ya turo yana cewa saboda ayar ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Kar wai amsar da na yi cewa ai tafiya Allah ya ce ai a bayan ƙasa, wannan kar a ɗauka kan cewa zai toshe hanya na wato ƙoƙarin zuwa sararin samaniya da ake yi da ƙoƙarin gano abubuwa da ayoyi, abinda ake ce ma space exploration. A inda ma ban ci kar ai wannan ba. Abinda na ce shi wanda yake cewar shin ya kamata ya je wata don ya ga aya, cewa ne babu buƙatar wannan. Ba wai na ce ba za a yi space exploration ba ne, tare da cewa ita wannan ayar waɗansu suna cewa wannan nuni ne akan cewa wato umarni ne na nadabi, cewa tunda ba za wato la tanfuduna illa bi sultan, ba za ku iya fita daga cikin iyakokin sama da ƙasa ba sai da hujja, sai da sultani, sai da ƙarfi. To wannan kamar ishara ne akan cewa ku nemi ƙarfin. Amma kusan jamahirin masu tafsir ba su tafi akan wannan fassarar ba. Fassarar da suka fi shine cewa wannan ayar ta ajizi ce, cewa ba za ku iya fita daga cikin sassan sama da ƙasa ba. To tunda ai ma cewa ake ku fita daga cikin sassan sama, ina za ka fita daga cikin sassan sama? In ka fita daga cikin sama ina kenan? Ai babu wani abu a wajen sama sai al'arshi. To haka ba zai yiwu ka je ba. Shi yasa Allah ya hikaya a cikin suratul jin, suka ce su aljanu din, wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Sun san ba za su iya ba, kuma mun tabbatar kan cewa ba za mu gagari Allah a cikin ƙasa ba, ba za mu gagare shi a wajen gudu ba, wato ba inda za mu gudu mutum.
Kuma abin da ayar take faɗa kenan ta Suratul Rahman, wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan kuma yake cewa Allah ya ƙara malam ilimi da lafiya da nisan kwana, Allah ya albarkaci rayuwa tare da mu baki ɗaya. Menene asalin kabbara bayan kammala duk sura daga Suratul Fil zuwa Nas a yayin da mutum yake saukar Alƙur'ani mai girma? Eh, wannan sunna ce ta alƙurra. Waɗansu daga cikin ƙurra'u na Kufa suna yin haka yayin da suka zo ƙarshen Suratul Duha, ba Suratul Fil ba ne, daga Alam Nashraha ne. Waɗansu kuma suna farawa tun daga Wadduha. Wannan sunna ce ta alƙurra, amma babu wani abu da aka ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan hadisi da isnadi. Sai dai wannan zai iya zamantowa yana daga cikin al'amal al-mawruf, aiki wanda aka same shi, wanda ko ba a samu riwaya ba, an samu wato sanannun makarantan Alkur'ani cewa yayin da suke karatun Alkur'ani haka aka karantar da su, cewa idan aka zo daga cikin in aka zo za a fara, aka gama Wadduha, in za a karanta Alam Nashrah, sai a yi bismillah, sai a yi bismillah Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd, sai a yi Bismillahir rahmanir rahim, sai a karanta a kowace sura, sai a karanta. Waɗansu kuma kawai su yi Allahu akbar ɗin, Bismillahir rahmanir rahim. A wannan Imam Ahmad, kamar yadda Ibn Qudama da dadewa na gani ya ambata a cikin Al-Mughni cewa wannan sunna ce ta alqurra da suke yi a Kufa. Qurra'ul Kufa kuwa su ne Hamza da Kisa'i da Asim. Hamza da Kisa'i da Asim su ne garin Kufa, su ne ya tara qurra'u har guda uku, har guda uku ya tara su, sun kwashe. Na'am. Sannan wannan ya ce malam, sannan ta biyu ya ce malam, menene hukuncin yin sujudu tilawa yayin da mutum yake sallah ta nawafil ko farilla? Sannan kuma ya ake yi? Eh, kamar yadda ake yi din kaga kuka gani ake yi a cikin sallar tarawih da kuma sallar farilla ma, yayin da limami yake ya karanta ayar da yake akwai sujada, zai yi kabbara ya sujada. Haka shi ma idan yana sallarsa ta nafila shi shi kaɗai ko sallar farilla, ya karanta ayar da take da sujada, to sai ya kabbara ya sujada, sannan ya kabbara ya ɗago. Wannan yi sunna ne, amma ba dole ba ne. Idan ya karanta bai yi sujadar ba, babu laifi, domin kamar yadda aka ruwaito wani ya karanta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai yi sujadar ba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi sujadar tare da shi ba. Sai ya ce ai kai ne limamin. Da ya tambaye shi me yasa ni baka sujada tare da ni ba ya Rasulullah, sai kuma kai sujada daga shi wancan, sai ya ce ai kai ne mai karatu, yayin da baka karanta ba shi yasa ban yi sujada ba, shi kuma yayin da ya karanta ne sujada tare da shi. To kaga da yake bai karanta ba, bai lizimta masa sai yayi ba, ya nuna yin sujadar ba lazimi ba ne, amma mustahabbi ne. At-Tabuzaki.
Akar makalla, Wasu jiragen malam, in mutum baya ganin rana, kaftin ɗin za ka ji sun da announce.
Na'am. To wai waɗansu jiragen suna sanarwa, to in sun sanar baki alaikum, amma in ba su sanar ba, za ka iya tambayar su ka ce rana ta faɗi, tunda kamar in ana tafiya ta yamma kaga ba za ka ga faɗuwar ranar ba, sai dai in jirgin ya ɗan kaikaita. Amma shi pilot yana shi in ka je daga baya, in ka leƙa ta jikin taga, za ka iya ɗan gani in ranar tana nan. In tana nan za ka yi ijtihadi gwargwadon ikon ka dai. Amin. To sai wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi mai amfani, Allah ya ji kan magabata, amin. Malam, azumi ake bi na guda bakwai, to malam na rama guda huɗu, saura uku. To Allah bai bani iko ba, da na yi tambaya sai aka ce wai kowane ɗaya yana mazaunin 60, wani kuma ya ce sai na rama kuma sai na ciyar. To malam, wanne ne daidai? Allah ya ƙara malam lafiya. A ina, babu zancen mazaunin 60. A wannan duk wanda ya gaya maka wannan ya azabtar da kai. Abin da yake a kanka shine za ka rama wannan guda uku, sannan ga kowace rana ka ciyar da mutum ɗaya. Shi ma idan rashin ramuwar guda uku kayi ne bisa saki, amma in kana da uzuri da ya sanya ba kai ba, kamar alal misali ka kasance mai yawan tafiye-tafiye, ko ka yi ta jinyar rashin lafiya, ko kuma lokacin da ya zamanto sauran kwana 7 azumi ya zo, sai kai huɗu, kafin kai ukun sai rashin lafiya ya zo maka, ka faɗi rashin lafiya, baka rama guda ukun ba, to a nan wajen babu sake a gare ka, sai kawai ka rama ukun, ko ciyarwar ba za ka yi ba. Ciyarwar idan ya zamanto ka yi sake wajen rashin ramawa har wani Ramadan ɗin yanzu, to shine bisa fatawar A sahabbai an rawaito fata wannan daga Ibn Abbas, daga Ibn Umar. To sai ka yi ka ciyar kamar yadda yake mazhabar Imam Malik rahmatullahi alaihi. To sai kuma wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, ya ji kan iyayenmu baki ɗaya, amin. Malam, ka yi magana akan girmama bako kamar yadda musulunci ya yi bayani. To bakon da ya zo ba tare da sanarwa ba, ya halatta a girmama shi? Ai shine bakon, ai shine bakon. Wanda ya zo tare da sanarwa, wanda ya zo tare da sanarwa, ai gayyatarsa kai. Ai wannan shine bakon, jama'a. Wanda ya zo maka ba tare da sanarwa ba shine ya cancanci wannan girmamawar, shine ya cancanci wannan girmamawar. Shi aka bashi wannan haƙƙi, shi aka bashi wannan haƙƙi. Saboda haka kada a ɗauki al'adar Turawa. Wannan al'adar Turawa ce cewa idan mutum ya zo maka gida ba tare da ya sanar da kai ba, to kar ma ka buɗe masa ƙofa. Wannan al'adar Turawa ne. Wanda yake baƙo matafiyi in ya zo maka, to yana da haƙƙi. Sai dai kuma duk da wannan akwai la'akari da ɓarna, kawar da ɓarna, dar'ul mafasid. A zamani irin wannan wanda baka san irin wato baka san mugu ba, ko baka san wanda yake zuwa da mugun niyya ba, to wannan kai tsantseni, kai taka tsantsan, ko ka ɗauki matakai wanda za ka tabbatar kan cewa ka nemi kariya ga kanka, ga iyalanka, wannan wajibi ne. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum." Ya ku wanda suka yi imani, ku ɗauki matakan kare kanku. Saboda haka ba za ka ce za ka buɗe ƙofar ka ga kowa ba, ya zamanto kana shigo da miyagu cikin gidanka, ko kuma kana ba da damar da za a ce kai kanka mai saukar miyagu ne. Dole sai da tsantseni. Wannan ba zai hana kai bincike ba. Idan kai bincike, zuciyarka ta nutsu akan cewa wannan ba mugu ba ne, wannan ya cancanci wato ya zamanto Ibnu sabil, to sai kai masa abin da ya dace na haƙƙin bako. Wallahu ta'ala a'ala. To sannan akan maganar ramuwar azumi da aka yi a karatun da ya gabata, matata wancan azumin ta yi shirin ramawa. To a azumi na biyar wani malami ya ba mu fatawa akan za ta iya ciyarwa. Tun daga nan kuma ta ci gaba da ciyarwa. To bayan sallah Allah ya sa ta tana da wani tsohon ciki. To me matsayin wannan azumi da ta ciyar da kuma wannan da dama tun farko ta ce tana so ta rama? Wannan azumi da ta ciyar, tun da an mata fatawa, duk da yake wannan fatawa mai tsananin rauni ce, amma an ruwaito wannan kaulin daga Ibn Abbas, duk da yake kauli ne mahjur, dukkan mazahibul arba'a ba wanda ya tafi akan wannan kauli. Amma tunda ba son rai ta bi ba, wani malami ne yayi wannan katobarar, ya je ya gaya mata wannan fatawa. Dan duk wanda ya magana da irin wannan katobara ce kan gaskiya, bai dace a faɗi wannan ba, saboda an yi ta bayani akan wannan cewa magana ce wanda take ba ta da dalili, magana ce wadda take ba ta da dalili. Ita kanta riwaya daga Ibn Abbas ba ita ce kaɗai riwayar da aka yi masa ba. Me yasa zaka ɗauki wannan magana ta Ibn Abbas bayan isnadin ta ma akwai magana a kansa, sai ka bar sauran riwayoyin da aka zo daga Ibn Abbas, kuma ka saba ma zahirin Alqur'ani, ka saba ma zahirin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan magana ce ta ijtihadi ka saba, to ba isa a ce maka wannan magana akwai wato akwai abin da bai dace a ciki ba. Amma in ta ci karo da zahirin Alkur'ani, za a iya sifanta ta da rauni, za a iya sifanta ta da cewa ta ratse hanya. To amma tunda ta yi ne bisa fatawa, wannan ranaku da wannan ciyarwar da ta yi ba za ta rama su ba. Amma yanzu wanda yake idan amma sauran wanda yanzu yake kanta, za ta ɗauke su ne a matsayin ramawa za ta yi, ba ciyarwa za ta yi ba. Wannan shine sahihi, ta bar waccan fatawa da aka yi mata, ba ta da inganci. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce, ya Sheikh, barka da ibada, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana masu albarka, ya ji kan Hajiya da Sheikh Zarban, amin. Ya Sheikh, tambaya ta ita ce, farkon kwanakin wata yana kamawa tun magariba, haka lissafin kowace rana a musulunci tana shiga da zarar magariba ta yi. To amma ina ganin mu a Hausawa, idan an yi haihuwa ko mutuwa bayan magariba ko cikin dare, in dai bai kai bayan asuba ba, to ba a lissafinsa a cikin wannan ranar, sai dai a ce jiya. Mu lissafin sai bayan asuba yake farawa. Don Allah malam, yaya abun yake? Mutuwa ba ta da wannan ma'ana, amma dai haihuwa ita ce take da wannan. Wannan kuma saɓani ne tsakanin Imam Malik da jumhurin malamai kan cewar idan wato haihuwar da aka yi bayan sallar asuba ce, to ba za a yi lissafi Idan bayan sallar asuba ce, to ba za a yi lissafi da wannan ranar ba. Wato idan kamar a ce ranar Juma'a bayan sallar asuba, to sai a ɗauka kan cewa sai a ɗauka Asabar ita ce ranar farko, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a shine ranar bakwai, ranar da za a yi wato suna. Amma idan kafin sallar asuba ne, to za a yi lissafi da wannan ranar, sai ya zamanto Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ranar nan za a yi suna in kafin sallar asuba ne. Wannan abu ne wanda yake banci lissafin kwanakin da za a yi a suna. Amma dangane da mutuwa, ina ruwanka da cewa ran da aka yi, kana so ka san kwana, so ake a yi sadakar uku kenan da sadakar bakwai. To sadakar uku da sadakar bakwai ba ta da asali a cikin addini, kar a yi la'akari da wannan. Amma hakika yanda ba wai Larabawa ba, yanda Musulunci ya zo haka ake lissafi, dare yake zuwa kafin rana. Saboda haka daren da aka ga wata, Ramadan ya shigo. Shi yasa za ka ga a harami daga zara an ce yau daren Ramadan, daren 1 ga wata, ake fara yin tarawih. Sannan wannan ya ce, na kasance al'ada ta kwana 7 nake yi, bayan na yi family planning kuma kwana 14, wani lokacin ma sai na sha magani sannan zai ɗauke. Shin malam, yaya zan yi da azumi? To ake kika janyo ma kanki, tunda kika yi family planning dole al'ada ki ta rikici. Saboda haka zaki aiki da abin da zaki aiki da tamyizin da kike da shi. Idan jinin ya zo a sifar jini na al'ada, ki bar sallah. In ya zo ba a sifar jini na al'ada ba, sai ki ci gaba da yin sallar ki kuma ki ci gaba da yin azumi. Idan kuma kika ga jinin bai ɗaya ne, to sai ta yi al'ada ki ce ta canza, maimakon kwana 7 ta koma kwana 14. Duk za ki ɗauka a matsayin al'ada ne, matsawar bai wuce kwana 15 ba. In ya wuce kwana 15 ne, to shine dole za ki wanka, ki rinka sallah kuma ki rinka yin azumi. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin irin rikicin da ake samu ga masu yin wannan abubuwan na family planning. To sai wannan akwai wata doguwar tambaya, ban san ka karanta ka bani kulasa. Wannan ya ce, malam Allah ya ji kan hajiya ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Malam, tambaya ta shine menene hukuncin ɗan da yake ƙoƙarin yi wa mahaifansa nasiha akan wani abu da suke aikatawa ba daidai ba, amma sai mahaifiyarsa take jin haushin haka har take furta kalamai marasa daɗi akan yaron. Shi kuma yaron baya son maganar ko sirrin gidansu ya fita waje, kuma ga shi shi kaɗai ne yayi karatun zamani da na addini a gidan, har yake iya faɗa musu gaskiya, amma sai mahaifiyar take yabon sauran da ba sa faɗa mata gaskiya akan kuskurenta, shi kuma take kallon sa mara biyayya. Malam, dan Allah a taya rinka neman taimakon Allah, kada ka gajiya kuma ka yi haƙuri akan duk abin da zai zo maka. Kada ka rinka zaƙewa kana takama kan cewa ai kai gaskiya kake faɗa, kai ka sani su kuma ba su sani ba, kai ka yi karatu su ba su yi karatu ba, saboda haka za ka jefa musu ita yanda ya cancanta, ko su ɗauka ko su ƙi, gaskiya kake faɗa. Kar ka yi irin wannan tunanin, wannan kuskure ne. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu tafarki madaidaici. Na'am. Duk hanyoyin da zai yi na dabara inda yake za su iya ɗauka. Wani lokaci ba lallai ya zamanto daga fuskarsa ba, gaskiya ne, zai iya sanya sa'o'insu su su gaya musu. Na'am. Yana tambayar me?
Tana tambaya ne.
Eh. Ta yi aure.
Kusan shekara 7. Sai mijin na farko suka rabu. Sai ya nemi ya mai da ita, amma da sharaɗin za ta ba wa iyayensa
Za ta ba iyayensa me?
Da sharaɗin za ta ba wa iyayensa haƙuri.
Ƙyale dai saboda lokaci ya ƙure. Jama'a, akwai sanarwa wanda yake za a yi. Wannan majalisi namu na yau, insha Allah, shine majalisin da za mu dakatar da karatun tafsiri wannan shekara, sai Allah ya kai mu baɗi. Amma a maimakon nan, insha Allah, akwai jerin gwanan muhadarori da lakcoci wanda malamai za su zo su gabatar a wannan masallaci, insha Allah. A muhadara ta farko, malam Sheikh Na'ibi Malam Ali Abdulkadir Abdulkadir zai gabatar da ita gobe akan ciyarwa a cikin watan Ramadan. Sannan da jibi da gata, wato ranar 20 da ranar 21, Dr. Muhammad Nazifi Inuwa Zai kaddamar da muhabara guda biyu akan Ramadan watan Alkur'ani. Sannan ran 22 da ran 23, Malam Aminu Adam Na'ibi zai gabatar da rayuwar salaf a cikin watan Ramadan, kwana biyu. Sannan ranar 24 da ranar 25, Dr. Nura Abdullahi zai gabatar da muhabara Ramadan makaranta ce ta horo. Sannan ranar 26, Dr. Nur Sani, shi ma ɗaya daga cikin limamanmu na masallacin Ɗorayi, zai gabatar da muhabara Ramadan a cikin tarihi. Sannan Dr. Khidr Bashir shi ma zai kaddamar da muhabara Maza ba'da Ramadan, me zai biyo baya bayan Ramadan. Sannan rana 27 za a ɗan canza jadwalin saboda waɗansu da za su guda biyu za su yi ɗaya. Ranar 27 za a rufe, za a yi hatamar majalisin wanda Malam Abdulwahab Abdallah zai zo ya yi, ya amsa tambayoyi, sannan ya hatamar majalisin. Larura ce ta zo ta tafiya, wanda yake kuma tafiyar tana buƙatar biyayya da ba za a saba ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da alkhairi. Amma insha Allah za mu dawo da ranar 28. Ina fatan Allah yadda saukar da za a yi ta tahajjud da ni za a yi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ‘yar uwa matar Alhaji Aminu Ɗantata, Hajiya Rabi, mahaifiyar Alhaji Tajuddin Ɗantata, jiya da daddare Allah ya mata rasuwa bayan jinya mai tsawo ta wajen shekara 3.5. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka gafarta mata wannan jinya da ta yi. Allah ka sa ya zamanto kafara a gare ta. Allah ka sa aljanna makomarta. Allah ka kyauta bayanta. Allah ka haska kabarinta. Za a yi mata sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a makabartar Baqi'a. Muna roƙon Allah ya bata abinda ake samu ga wanda suke cikin wannan makabarta ta ceto da kuma shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gare ta. ‘Ya'yanta kuma da mai gidanta da sauran ‘yan uwanta kuma Allah ya ba su haƙurin wannan rashi. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Bako wanda kullum yana tare da mu a majalisin nan, kun ji shi shiru kwana biyu, ba shi da lafiya. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa inganta masa lafiya. A tiyata da za a yi masa, Allah ya sa ta zamanto cikin nasara, Allah ya inganta masa lafiya. Mu ma kuma Allah ka ba mu lafiya. Iyayenmu Allah ka gafarta musu, ‘ya'yanmu Allah ka shirye su, Allah ka yi mana maganin fitinar shaye-shaye a cikin wannan al'umma. Allah ka sanya mu mu dace da tsayuwar daren Lailatul Qadr. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله.